Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. To masu sauraron mu, a yanzu za mu so ku samu guri ku zauna ku saurari labaran mu tun daga farko har zuwa ƙarshe domin jin saƙonnin da muke so mu isar muku. Domin akwai wanda da yawa suke cewa saƙonnin mu ba sa isa su, ko kuma su ce musu ba sa fahimtar saƙonnin mu. A yanzu za mu so ku samu guri ku zauna domin tabbatar da abin da za mu gaya muku. Jin labarin mu daga farko zuwa ƙarshe shine zai fahimtar da ku abin da muke so ku fahimta, kuma zai fuskantar da ku abin da muke so ku fuskanta, musamman ma ɓangaren waɗannan manya-manyan mutanen da kuke gani kamar haka. Ɗaya dai kowa ya riga ya san da cewa babban sheshin malami ne, malami ne wanda ake matuƙar ji da shi kuma ake matuƙar ƙaunarsa a faɗin Najeriya, ba ma iya Najeriya ba, har zuwa ƙasashen ƙetare. Sannan na biyu kuma kowa ya riga ya san da cewa babbar jaruma ce, wato mai suna Maryam Yahaya, wanda mutane da yawa sun santa kuma suna santa, wasu kuma suna ƙiyayya a gare ta. Dama rayuwa haka take, duk yanda ka kai ga kyawunka, iliminka, kunyarka, kuɗinka, tarbiyyarka, hankalinka, sai ka samu mai son ka kuma sai ka samu mai ƙinka. Haka zalika wannan jaruma dai akwai wani kyakkyawa alaƙa ko kuma wani sirri da muke ƙoƙari mu isar da ku. A taƙaice dai wannan jaruma ta kamu da soyayyar wannan babban malami, wanda kuma mutane da yawa sun kasa fahimtar soyayyar da take mishi. Shin soyayya ce ta aure? Shin soyayya ce ta a matsayinsa na malami, ita kuma musulma, ma'ana almajira? Ko kuwa wace irin soyayya ce? Masu sauraron mu, wanne irin fata kuke mata? Ko me kuka fahimta akan hakan? An yi bincike an tabbatar da cewa komai nata ta ɓangaren sauti ko foto ko kuma murya, za a ga cewa shi ne akan kwamfutarta, wayarta, motarta da sauran dai abubuwa, wanda har ta bayyana da bakinta kuma ta tabbatar da cewa ita fa ƙaunarsa take. Da haka wanne irin fata za ku yi mata? Me kuke tunani? Shin ya dace ko bai dace ba? Kafin nan, kafin ku ji dalili ko kuma kafin ku ji hujjojinta, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba na su kira ni domin na buɗe musu sabon YouTube channel? A yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ina wanda suke sha'awar za su dinga ɗora shirye-shirye kamar yadda nake ɗorawa? Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna, su ma su zama celebrities, a san su, a dinga yayin su, a dinga neman su a faɗin duniya? Sannan ina wanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai ko bidiyoyi na nishaɗi, wanda suke so a san su, a dinga neman su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Sannan kuma bugu da ƙari, ina waɗanda suke bidiyoyi na kasuwanci, wanda suke so za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancin su a kan YouTube channel domin a san su, a dinga neman su a faɗin duniya? Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake buƙata zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp domin buɗe mishi sabon YouTube channel domin ya dinga ɗora shirye-shiryensa. Sannan ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awar zan tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Ku sani cewa ku kanku nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake buƙata zan tallata mai hajojinsa zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp. Ina malamai magada annabawa, ina masu magunguna na gargajiya, ina kuma 'yan kasuwa wanda suke kasuwancinsu a gida, ina wanda suke yi a shaguna, ina wanda suke transfer, wato yawace yawace kenan, sannan kuma ina wanda suke da kamfanonuwa? Ku sani cewa domin mu tallata muku hajojinku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari na wanda suke amfani da YouTube channel ɗinsu ya samu matsala, suka kasa gane kan, suka kasa gane gindin shi. Ku sani cewa domin magance matsalar YouTube channel ɗinku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. A gurguje bari in koma ainihin abin da ya ajiye ni, wato ɓangaren waɗannan mutane da kuke gani kamar haka, musamman ma batu akan wannan babbar jaruma mai suna Maryam Yahaya. Kuma kamar yadda nake cewa, wanne fata za ku yi mata? Shin soyayya da take mishi soyayya ce ta aure ko wace irin soyayya ce? Hujjoji da yawa sun bayyana kan cewa ta nemi soyayya ne ta aure, sai dai hujjoji sun bayyana kan cewa babu ta yadda za a yi wannan malami ya auri wato wannan jaruma, musamman ma idan aka yi la'akari da wasu dalilai da kuma hujjoji. Dalili guda ɗaya a nan shine kawai wanda zai sa ya aure ta, a matsayinsa na babban malami, idan ya aure ta tamkar ya rufa mata asiri ne, kuma zai ƙara janyo kima da daraja a gare ta kuma da iyayenta. Amma idan ba haka ba, babu wasu dalilai da zai sa ya aure ta, domin ta kowane gefe sun raba hanya, sun raba ƙafa, musamman ma idan aka yi la'akari da wasu abubuwa.